Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan Ce Ƙaddarar Mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta buge masa hannuwa ta kama handle ɗin ƙofa za ta fita, ya janyo ta jikin shi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka za ki fita don ba da hankali? To ka bani tawul ka kama gabanka, ba za ni ko ina ba. Good, kin taimaki kanki. Ya duka ya ɗauko tawul ɗin ya yafa mata, ta damƙe sosai a cikin jikinta, wani abu na ratsa sassar jikinta da zuciyarta a lokaci ɗaya. Tana jin motsin fitar shi ta danna wa ƙofar ki shiru, ta yi tsaye tana kallon yatsun kafafuwanta. Komai nashi na daban ne, tun da ya soma ɗaura hannuwansa a jikinta take jin sauyi daban-daban, amma na yau ya fi na kowane lokaci. Duk abin da zai yi cike da jarumta yake yin shi. Har gurin sarrafa mace ba a bar shi a baya ba, kullum sake kusanci yake samu da zuciyarta. Tunaninsa movement ɗin da suka gudanar a duk lokacin da tsautsayi ya gifta tsakaninsu. Nuna tsananin kishinta har zuwa abin da ya faru yanzu ta kasa. Ta soma yi tana sake tamƙe tawul ɗin sosai. Duk wannan abun da yake yi min amma ya ce wai ba ya so na? Kuma ba so ba ne wannan abun? Idan ba so ba ne to menene shi? Ta ƙarasa zubewa a ƙasa, to me yasa ba zai so ni ba? Ko kuwa ban kai macen da zai so a duniya ba ne? Ya so Suhaima ma bare ni da nake da tabbacin na fi Suhaima komai da komai. Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye, ta yi wanka ta fita ta shirya ta zauna a gefen gado, zuciyarta na tsananta tunaninsa da duk abubuwan da ya sha shiga tsakaninsu, haka take tunawa. Washe gari Minal ta shiga fat ɗinsu saboda Ummita za ta raka ta amso ɗinkunanta a gurin Manu. Kwance ta same ta, sai dai kan idanuwanta biyu tunanin Ma'aruf take sosai. Minal ta kalle ta, ya na ganki kwance, baki shirya ba, ko kin ma manta da za mu je shiga shagon Manu ne amso ɗinki? Ban manta ba, but ki je kawai dai, ko kuma ki biya Maryam ta raka ki, dan ni kan ya Ma'aruf ya hana ni fita ko ina. Ya hana ki fita ko ina fa kika ce? Ta ɗaga mata kai, ke kuma sai kika biye masa? Ke ba za ki tsokano shi ma? Ai haka ne ma za ki dinga fahimtar feeling ɗinsa a kanki, tunda dai ya ce baya son ki. Kan na farantawa na ƙuntata masa, kin san halinsa, ke dai kan kawai dai gara ma ne abin da ya ce ɗin kawai a zauna lafiya. Da kyau, da kyau kam, gara ma ki dinga biye masa kawai. Shi yasa ma can kullum ma maƙale da matarsa yana can bai san ma da rayuwarki ba, shine ma za ki ƙara ma bin dokarsa ko yadda ma zai ƙara ci gaba da yin abin da ya ga dama ba tare da ya san ma kina zaune ba ko. Ummita ta yi shiru tare da miƙewa ta zauna sosai. To ya kike so zan yi ne? Ya kike so na yi, Minal? Har fa Dina ya ce fa kar na je. Ai kuwa rashin zuwan ki Dina ni zai shafa, domin a nan mutane za su fahimci rashin ɗauka ta daraja da kika yi. Ba kuma kar ki ce haka Minal. Kin san ina son ki, amma ki duba lamarin. Kan na je shi ma zai je da matarsa ya disga ni a cikin mutane. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Na yadda da batunki, na san zai aikata, amma don Allah ki taimaka ki je. Zuwan naki ma yana da muhimmanci, kawo kunnen ki ji, ki ji abin da zan ce miki. Ta miƙa mata kunne suka yi kuskus ɗinsu a cikin kunnenta. Ai kuwa a matuƙar firgice Ummita take kallon ta. Kai, Minal, ki rufa min asiri, kar ki sa yayi min wulaƙanci. Dan Allah ke abin da nace, don so nake ki tsokano shi sosai. Ki tsokano feelings ɗinsa a kanki. Dan mugunta ma zai je ma da matarsa. Ke sai ya hana ki zuwa? Wallahi sai kin je. Ki ma shirya zuwa idan ma ya hana ki fita ko ina, banda ma dina ɗin bikina. Tana gama faɗar maganar ta miƙe ta bar ɗakin, wato ko ma ina ne kar ta je, amma dina ɗin bikin ta kan banda maganar hana ta fita. An ɗaura auren Minal da Abdul Shakur lafiya, aka zarce da biki yayin da Ma'aruf ke ɗakinsa na gida da matarsa tun bayan dawowarsa daga ɗaurin aure. Abin da ya sake sanyaya wa zuciyar Suhaima kenan, domin Dina ɗin ma cewa yayi ba za su je ba. Ba za shi ba. Can ta kalle shi a firgice jin ita ma ya hana ta zuwa. Ta soma rarrashin cikin haka ma kiran Hajiya Umma ya shigo wayarsa. Yana ɗauka ta rufe shi da bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ka bar yarinyar mutane ta yi farin ciki cikin ‘yan uwanta.
Ka kira ta yanzu ka bata umarnin zuwa, idan ma ba haka ba baka bata izini ba, ni zan bata. Idan ta je, dan Allah ka yanka ta, kaji? Sha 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 kawai da bai san mutunci ba. Ka dai ci gaba da wasa da damar da Allah ya baka, kaji? Ran shi a bace sosai saboda ya san Ummita ce ta haɗa shi da Hajiya Suhaima. Ta buƙaci ya yi mata ƙarin bayani domin ta so ta ji faɗan Hajiya dan yana kusa da ita. Ya yi mata banza, bai kula ta ba, ballantana har ya gaya mata abin da ke faruwa. Tsawon lokaci yana zaune yana juya wayar hannuwansa. Ka gani ko? Ban san me yasa zaka hana mu zuwa gurin dinner ɗin nan ba. Yanzu dai sai ka fara bin umarnin Hajiya. Ta faɗi haka tana kama bakinta don kar ta yi subul da baka haka. Ma'aruf ya kalle ta ce, tashi mu je gida ki shirya, daga can sai mu wuce. Ummi ta fa ta bi su su je. Ta ji daɗin maganarsa sai wani shishige masa take. Suna zuwa gida tare suka faɗa wanka, duk ransu babu daɗi, ita kuwa murna kamar mame. Suna fitowa shi ta soma shiryawa tana yi masa kallon soyayya. Sai da suka gama shirin su tsaf sannan ya kira Ummita. Ta ɗauka gabanta na faɗuwa. Ki shirya ki je. Zaro ido ta yi da sauri tana girgiza kai kamar ma bata ji abin da ya ce ba. Wannan maganar ai mun gama mata. Kawai dai ka ce babu inda zani, ka riga da ka bani umarni. Ya fito yana waya, Suhaima na bin sa a baya. Ke, ban son iskanci. Bayan kin faɗa wa Hajiya shine zaki wani pretending? Ni fa babu inda zani, ku dai ku je kawai, amma ni na haƙura. Kin san Allah, idan baki shirya kin je ba za ki ga rashin mutunci da zan yi miki. Ta sake zaro ido cikin mamaki. Minal da ke kusa da ita ana mata ɗaurin ɗan kwali ta tambaye ta da hannuwa da alama ta yi mata alamar tana zuwa. Ki yi shigar mutunci ba anyhow ba, ki saka hijab, sauran ki zo yadda kika ga dama. Yana gama faɗar haka kawai ya kashe kiran. Ta yi wani irin tsalle, ye ya yarda Minal, Allah ya amince na je. Suka shirya suka sanya dariya dukansu har Maryam da Aslamiya. Ke, ba dole ba ai Hajiya na faɗawa. Suka sake dariya. A gurguje ta je ta yi wanka ta fito, aka yi mata makeup, ta ɗauko anko ɗinta za ta saka. Minal ta ce, tsaya uwar gidan miskilanci. Wani purple lace mai shegen kyau ta ɗauka mata. Wannan zaki saka, ai ba zaki saka kaya irin na wancan matar tasa ba, dan shishigi ma ita ma ankon family ta yi. Ki sa wannan. Ta rungumi Minal a jikinta tana farin ciki, ta sanya kayanta English gold, hannu da wuya, ta yi kyau sosai. Kowa a ɗakin kallonta yake. Takalminta da jakarta kalar lace ɗin jikinta ne. Ta ɗauko mayafi za ta yafa. Minal ta ce, no, no, ba za ki sanya wannan ba, no, ba haka zaki zai gane kuren shi. Ki saka jikinki, kada ma ki ji tsoronsa, ki sake jikinki sosai, dan ma na gama a ɗan watannin nan kin dawo matsoraciya. Ki sake, ki zage, ki shiga mutane, kar ma ki nuna kina da aure. Akwai abun da nake son gani. Ke ce za ki riƙe hannuwa na zuwa mota idan mun je hall, still ke ce za ki kai ni mazauni na. Ta damƙa hannuwanta a cikin nata suka fito. Ƙawayen amarya na biye da su a baya. Kai tsaye harabar gidan suka nufa inda motar da za ta ɗauki amarya take. Ummita ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Ita kaɗai ta san yadda zuciyarta ke dokawa. Gaba ɗaya wani irin tsoro ne ke tattare da zuciyarta har ma da gangar jikinta. Ko da suka isa harabar The Orange, gurin ya cika da jama'a sosai sosai ba kaɗan ba. Tun da suka shigo harabar The Orange Palace ƙirjin Ummi take dokawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Minal da ke tsaye kusa da Abdulshakur ta waigo inda take tsaye a bayanta. Kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci halin damuwar da take ciki. Ta ɗan matso kusa da ita sosai, ta kai bakinta daidai saitin kunninta saboda ƙarar sautin da ya karaɗe harabar gurin, ta ce, ki saki jikinki please, yanayinki zai fahimtar da mutane tarin damuwar da kike ciki. Gashi idan baki manta ba ke ce wacce za ta ba da cikakken tarihin amarya. Ki ƙarfafa zuciyarki dan Allah, kada ki bari tsoron ya Ma'aruf yayi tasiri a zuciyarki. Ki yi ƙoƙari ki abun da zai haukata zuciyar ya Ma'aruf dan ki fahimci tasirin ki a gare shi. Na san ki, na san ki sosai, na san you can do more than that. Ke ɗin ta daban ce a cikin mata, matar nunawa ce wacce kuma ta fita tsara. Tunda Minal ta soma magana jikin Ummi take kaɗawa kamar mazari, kirjinta na ci gaba da dokawa da take jin yana yanayin daban tun farko. Ba zan iya ba Minal, shi yasa tun farko na ce kar ki zaɓe ni a matsayin wacce za ta ba da tarihin ki. Idan ban zaɓe ki ba, wa kike expecting to na zaɓa? Ummita ta yi shiru tana sauƙi ajiyan zuciya. Ke ce mafi kusanci da rayuwata. Ke ce kika san Minal fiye da kowa a duniya, kuma na san za ki yi active mai kyau, shi yasa. Sannan ina son ki acting ɗin da zai wargaza zuciyarsa da tunaninsa. Ummita ta kira sunanta cike da kulawa, ina son ki da ya Ma'aruf, ba na son kina nisantan kanki da shi, domin shine mijin nuna wa sa'a, wanda da ana liƙawa a goshi zaki iya liƙa shi ƙarewar zuciyarki. Mijinki, mijin da zaki yi tinƙaho da shi ne bayan jini na ƴan uwantaka, kun dace da juna sosai fiye da sauran ma'auratan duniya. Dukkaninku kuna wasa da zuciyoyinku ne, amma batu na soyayya tuni kun kamu da matsananciyar son junanku. Babu wanda zai gan ku ba zai fahimci haka a gare ku ba. Wayyo Minal, ba za ki fahimta ba ne, amma babu wata soyayya a cikin kar ki ci haka. A ta wannan ɓangaren, ko za ki ɓoye wa kowa, ba ni ya kamata ki ɓoyewa ba. Sannan ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba akan kuma tsananin son juna ke da ya Ma'aruf da kuke yi. Irin taku kalar soyayyar kenan dama, shi yasa ba za ku taɓa fahimta da wuri ba. Ki daure yanzu, ko da second game ne za mu fara, kar ki sanya ke magana ko magana wani ya yi miki a gurin dinner ɗin nan. Ki masa, ko da ma an yi miki magana, ki maida masa martani, mu ga yadda zai nuna feeling ɗinsa a kai. Ummita ta buɗe bakinta da niyyar sake yin magana, ta ji an ba wa bango da amaryan umarnin shiga. Ko in ce an ba wa ango da amarya umarnin shiga cikin hall. Dole ta suka tsuke bakinsu suka yi shiru. A hankali suka jero, ango sanye da wata dakakkiyar shadda gizna mai ruwar ƙasa. Shaddar ta sha aiki zubi mai kyau har jikin babbar riga. Kan shi sanye da hula wanda ya dace da kayan jikin shi na ango. Ƙafar shi sanye cikin wani haɗaɗɗen black shoe, sai ƙyalli take yi. Haka ita ma amarya kalar kayan da ke jikinta ango take sanye da shi har ƙasa, sai dai kan nata material ne. Hannunsu sarƙe cikin juna suke takowa a hankali domin shigowa cikin inda tarin mutane suke zaune. Nan take hankalin masu ɗaukar bidiyo da ɗaukar hoto ya karkata gare su, a tsanake suka shiga ɗaukar su, yayin da ƙawayen amarya na biye da su a bayan su har cikin hall ɗin inda sautin kiɗa ke tashi. Nan take ango ya soma rawa tare da amaryarsa. Masu ɗaukar hoto na yi musu bidiyo, masu bidiyo ma na yi haka. Ƙawayen amarya da abokan ango na ɗaukar su a wayoyinsu da iPad saboda kyawun da suka yi. Mutane ba su bar wayoyinsu sun huta daga ɗaukar amarya da ango hotuna da bidiyo ba, har sai da suka zauna a mazauninsu da aka tanada domin zaman su. Aka fara buɗe taro da addu'a, sannan MC ya buƙaci Abbas, babban abokin ango, ya fito. A tsanake so makaranto tarihin Abdulshakur, makarantar da ya yi tun daga kan ƙuruciya ta firamare da sakandare har zuwa matakin jami'a da ya kammala a Ɗan Fodiyo, sannan ya ɗaura daga inda haɗuwar Minal da Abdulshakur ta samo asali. Abbas na kaiwa nan ya juya ya kalli Abdulshakur ya ce, "Ya naga kayi shiru kai da amaryar taka, me kuke tunani haka? Ok, kun tuna ranar haɗuwarku ta farko ko? Kana tunanin irin asara da tsewar da ka sha a gurin yayarta ko?" Aka saka dariya ana tafi. Ya sake juyawa ya fuskanci tarin jama'ar da ke zaune suna kallon sa. To, muna murnar, muna kuma godiya, muna muku fatan alkhairi da kuka halarci wannan biki na babban amini na. MC ya amshi loudspeaker a hannunsa yana barkwanci yana kana ya soma neman babbar ƙawar amarya ita ma. Tunda sautin sunanta ya karaɗe hall ɗin, zuciyarta ke rawa, hankalinta ke ƙara tashi, ita kaɗai ta san halin da take ciki a lokacin, amma cikin taimakon Allah ta sanya wa jikinta jarumta tare da cijewa kawai ta fito fili. Ta fito a hankali take ba da step, zuciyarta na ƙara bugawa da ƙarfin gaske, haɗe da gyara zaman zaren style ɗin da ke ɗaure a kafaɗarta, wanda idan ka gani za ka iya ɗaukan gyale ne, nan style ɗin ɗinkin haka yake. Har ta ƙaraso tsakiyar fili, idanuwanta tarin mutane ne kawai take kallo da ke zaune nan, kanta ya fara wani irin azababben abun nan, ya fara irin kumbura ɗin nan, ya fara irin tashi ɗin nan. Haba, ai nan da nan mutane suka yi cirko-cirko ta ko'ina amarya, sai dai ta nuna mata ita ɗin amarya ce. Suhaima kuwa tsabar gigicewa kasa tantancewa ta yi. Baccin sunanta ta ji MC ya ambata da ba za ta fahimci ko wace ce ba, amma yanayin amarya da kuma yanayin ita za ka ga cewar ma kamar ita ɗin amarya ce ita ma, shi yasa Suhaima hankalinta ya kai ƙololuwa wurin tashi.
Kamar a mafarki Ma'aruf da ke zaune kusa da Jafar ya hango ta tana ba da step tamkar wacce ma ta fito gasar sarauniyar kyau, tana tafiya tamkar wacce kwai ya fashewa a cikin ciki. Da sauri ya rumtse idanuwan shi yana girgiza kanshi, sannan ya sake ware idanuwan shi tar a kanta. Jafar, idanuna ne ko kuwa? Kamar Pat Lion ɗina nake kallo a tsakiyar filin can ko? Ita ce mana, wani abu ne? Ya bashi amsa ba tare da ya kalle shi ba ko nuna wata damuwa. Ma'aruf ya zuba mata idanuwa kawai yana kallon ta, yana jin zallar ɓacin rai na ratsa shi yayin da a duniya ta gama wulaƙanta shi, ta tozarta shi. Har lokacin imagine ɗin ganinta kawai haka yake. Kamar yadda ya bata umarni. Har sanda mata amshi lasifika a hannuwan MC, idanuwan shi na kanta, yana mamakin ƙarfin hali irin nata da rashin ɗaukar aurensa da daraja da ta yi. Masha Allah, gaskiya Ummita ta yi kyau sosai. Kalli ka ga yadda gaba ɗaya mutane da ke cikin hall ɗin nan suka maida hankalinsu a gare ta. Wani dogon tsaki Maharub ɗin ya ja wanda duk wanda yake wurin dole ya ji. Cikin wani irin tashin hankali ya zabura ya miƙe ya tsaye, jikinsa na kyarma. Jafar ya yi saurin kamo shi, ina kuma zaka? Dan girman Allah ka zauna, kar ka hargitsa mana taro. Ga abu ya ɗauko suga. Ya ƙarasa magana haɗe da zaunar da shi akan kujerar da ya tashi. Muryarsa a matuƙar fusace ya ce, kutumar uban taron, dan me zaka hana ni zuwa? Kalli fa yadda ake min wasa da aurena. Auren da kai kanka baka ɗauke shi daraja ba, dan me zaka damu kanka? Come on my friend, is better ka. Kar ka faɗa min banzan magana, Jafar. Sannan kar ka ɗauka ko kishin ina son ta nake so. Kishin aurena da cikina da ke jikinta nake. Kar a je a yi min gangancin da zan rasa shi. Ya dafe goshinsa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Yarinyar nan tana ɗauke da cikina har na tsawon wata 3 da wani abu. Ta yaya ma hankalina ba zai tashi ba? Kalli don Allah takalmin da ta saka mai tsini. Idan aka yi kuskure ta faɗi a irin wannan tafiyar, shikenan fa zan iya rasa cikin jikinta. Yayi maganar cikin ɗacin rai da tsananin baƙin ciki, bai san subul da baka yayi ba. Sai da ya ga irin kallon mamaki da Jafar ya dinga bin sa da shi kafin daga baya ya ce, "What are you trying to say, Ma'aruf? Hmm? Me kake ƙoƙarin sanarwa? Ciki kai mata? Ciki kai mata na haihuwa? Idan ciki kai mata, ina kai mata? Yarinyar da bata tare a gidanka ba? Ban sani ba. Kuma kar ka sake min wannan banzar tambayar irin ta mahaukata. Ni da matata kake wani tsare ni da idanuwa kana min polish questions. Good, ba zan sake ba. Wannan kawai ya tabbatar min da kana matsananciyar son yarinya. Aboki, ka natsu, ka sanya wa zuciyarka, sannan ka gode wa Allah da ya azurta ka da samun mata kamar Ummita a rayuwarka. Ka sauke wannan girman kan da kake tattare da kwakwalwarka da shi. Ka lallaɓa matarka ku sasanta tsakaninku domin samun irin ta da wuya. In har ka kalli mutum yana tare da irin ta, ha, to baya rabuwa da ita, balle a samu. Matarka a bar sonka, kar ka kuskura ka yi wasa da wannan matsayin har ka rasa. Matarka tana da kyau na ɗaukar hankali matuƙa. Ka duba ka gani duk faɗin gurin nan sama da ƙasa mata ne kala daban-daban, amma kalli yadda ake kallon matarka. Ma'aruf ya shiru, rungume hannuwan shi duka kawai ya ƙirjin shi, idanuwansa na kanta, tana jujjuya jikinta gaba ɗaya, fuskar shi babu annuri ko kaɗan, domin ji yake kamar ya tsuntsu ya je ɗaga ta cak ya ɓatar da ita wannan wurin. Ummita bata kalli inda yake zaune ba, ta yi sallama sannan ta soma ba da tarihin amarya kamar yadda babban abokin ango ya bayar da na ango cikin tsadaddan turancinta. Ina ma wa kowa fatan alkhairi sakamakon halartar wannan taro na 'yar uwata. Masha Allah, guri yayi guri, alhamdulillah. Wannan amarya kamar yadda kuka sani 'yar uwata ce jini na kuma babbar aminiya ce a gare ni. Kamar yadda kuka gani amarya ce kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Rap rap. Hall ya sake ɗaukar tafi. Ita wannan amarya ta ƙware gurin iya girki sosai, ga kuma kwalliya. Uwa uba riƙo da addini da tsananin haƙuri. A zahirin gaskiya ango ina maka albishir, ka dace da mace ta gari. Ina ma wa kowa fatan alheri. Sosai idanuwan mutane suka tsaidu a kanta, waɗanda suka santa nan suka shiga ba da nata tarihin da irin ilimi da take da shi. Baka jin sautin komai a cikin hall ɗin sai tafi rap rap. Yayin da masu ɗaukar hoto da bidiyo suka yi ca a kanta suna aikin su cike da ƙwarewa. Ma'aruf kuwa ya cika yayi fam, jira kawai yake Jafar ya sake yin magana ya ɗauke shi da wani mahaukacin mari. Cikin sa'a Ta kallo inda yake tana rausayar da ƙwayar idanuwanta. Wata gangamemiyar ƙatuwar harara ya galla mata yana mata alama da ta bar gurin da idanuwa, amma ko gezau ba ta yi ba. Hasali ma nunawa ta yi tamkar ba ta san da wani mutum ba. Mutane kuwa sai mamakin tarin iliminta suke a ɗan ƙananan shekarunta da ba su wuce shekara 18 a duniya ba. Bata miƙa wa MC lasifika ba har sai da ta kai inda take da niyyar tsayawa, sannan ta miƙa wa MC speaker za ta wuce. MC yayi saurin tsaida ta yana ba wa mai hoto umarnin ɗaukar su tare. Aiko ta gyara tsayuwarta a yangance tana sakar masa tsadaddan murmushinta da ke sake bayyanar da ainihin siyataccen kyawunta. Wanda ni ba zan sanar da ku abin da zai faru a wurin ɗaukar hoton nan ba, don haka ku biyo ni a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. In ku kalli za ku iya yin comment ku yi, amma like kan ina roƙon ku da ku danna like. So duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.